Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Isufu.
Sanarwar wadda ministan harkokin cikin gida na Nijar ya sanya wa hannu ta zargi kamfanonin tsaro masu zaman kansu da suka hada da Securicom da Goodnet Security da kuma Manga Security da aikata munanan laifukan da suka keta ka'idojin ayyukan tsaron sirri. Laifukan sun hada da kula da ma'aikata, mallakar makamai da rashin bin ka'idojin tsaro wanda suka zama barazana ga harkokin tsaro. Inda sanarwar ta ci gaba tana cewa wajibi ne ga kamfanonin tsaro masu zaman kansu su gudanar da ayyukansu tsananin bin doka da ka'idoji da ake amfani da su don kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu. Ta hanyar ɗaukar wannan matakin, ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta Nijar tana da burin kare al'ummar Nijar tare da tabbatar da zaman lafiya, abin da wasu mazauna birnin Yamai ke cewa in dai don gyara ne yayi daidai.
In dai akan a gyara tahiya na wayannan kamfanoni ne, yana da kyau, amma a yi shi gaugawa don saboda wayannan da aka hidda kan su zo kuma su zamna babu aiki, babu wani abu yi. Kun gani muna cikin haraka rashin tsaro. A diba tausai wayannan yara, tunda duk wayancinsu aikin da suke gayi suna taimaka ma iyalinsu.
Ni ban ga lahin wannan abu ba. Cikin garin Yamai akwai tashin hankali da yawa. Balantana wanda ke wajen baki-bakin gari, sai kaga da sahe da rana mutane sun shigo cikin gidaje ko su gwada musu bindigogi ko akwai da harkar rashin tsaro. In an ce wanda ba soji ba yana iya ɗauki bindiga, kenan ba za a samu kwanciyar hankali ba.
Sai dai kuma wasu damuwa suka nuna kan yadda dokar za ta ƙara yawan masu zaman kashe wando baya ga dubban da yanzu haka ke cikin wannan hali.
Akwai dama tuntuni akwai matasa fiye da 10,000 da suke nan suna zaman kashe wando, babu aikin yi. Kuma wasu 10,000 sun komo sun ƙaru. Abun nan yana girgiza duk wani wanda ya san irin halin da rayuwar ɗan adam take ciki. Musamman aka ɗauka ga wanga lokaci ma ana cikin tsadar rayuwa. Mutum kana aikin ma kana samun albashi ya kai ka tallafi gidanka, bale aikin nan da kake an soke shi.
Matasa wannan aikin da suke yi da shi ne suke samu suna kula da harkar rayuwarsu, iya suna taimaka ma su, wasu ma da su ma suke riƙe iyalansu. To yanzu da an ka ce kuma an kore su, babu zancen aikin, to wani aikin zai ƙara mutum zai koma yi? To yanzu aikin da babu shi nan mutum ya shiga babban matsala, tunda na salaman mutum bai samu ya tallafa ma rayuwar shi, kuma akwai wanda ke ƙarƙashin shi.
A biɗa musu aiki, sozawa da za a ɗauka, a ɗauki 'ya'yanmu ya hi zaman kashe wando. An hidda mutum 10,000 kenan sozawan da za a ɗauka, kuma a ɗauke su, a ɗauki mutum fiye da 10,000, shi na zai kawo muna ƙara taimakon ƙasa.
Wannan matakin wani ɓangare ne na alwashin da ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta sha na ƙarfafa iko da sa ido kan kamfanonin tsaro masu zaman kansu a ƙasar. Ta hakan ne kuma sanarwar gwamnatin ta ce za a yawaita gudanar da bincike lokaci-lokaci tare da hukunta kamfanonin da ba su bi ƙa'idoji ba.